Twitter, Facebook, Instagram, Imo ko sauransu, dukkan waɗannan chatting ɗin za a ga akwai kamfanonuwan da dole duk abin da za a sa sai wannan kamfanin ya ba da izini sannan za a sa shi. To shi matsalar WhatsApp GB shine, me yasa ba ka yi tunani akan cewa tunda har za a yi normal WhatsApp bai ba, amma za a ga WhatsApp GB ya yi, ya za a ba ka tunani akan wannan WhatsApp GB ba zai iya ɗauka wani bayanai naka ya tura waɗanda suke da asalin wannan application ɗin ba? Assalamu alaikum wa rahmatullah yan uwa, kamar da kuka sani, suna nasu da KK. Ina muku fata alkhairi, ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, masu aure da wanda ba su da aure. A yan uwa, zan yi mana wani bayani ne da ya kamata a ce ka matso kusa, sannan kuma ka tsaya ka nutsu ka fuskanci me nake faɗa. Zan yi mana bayani ne akan application ɗin da muke amfani, ko in ce waɗansu application da muke amfani a wayoyinmu wanda ba mu san menene aikin su ba. Da farko zan fara da WhatsApp wanda ake ce masa GB, sannan kuma in dawo waɗansu application ɗin wanda muke sa su a waya wanda ba su da amfani. Idan kun lura a shekarun baya, ko an ce a watannin baya, a dukkan wani bidiyo nawa ina sa yadda ake amfani da WhatsApp GB, amma daga baya na daina amfani da wannan hanyar, saboda dukkan wani abu da muka sani akwai third party. Third party shine bayan na kirkira abu wani ya je mun copyright. Idan kuka lura da kyau, shi WhatsApp GB baka taba samun sa a Play Store ba, sannan baka same sa a cikin wani website wanda yake kyakkyawan website bane, sai dai ka same shi a irin website din da suke amfani. Sannan kuma hakan ne yake sawa wannan WhatsApp din zaga lokaci bayan lokaci yana yin expire. Saboda me? Idan kana amfani da WhatsApp ɗin nan, ba wani abu suke samu ba a cikin WhatsApp din, dole sai yayi expire. Bayan ya expire sannan ka shiga wannan website din suka yi downloading, to wannan downloading da kake shine suke dan samun wani abu, shi yasa ga ko da yaushe yana yin expire. Bayanin da zan yi muku, ko in ce bayanin da zan yi mana baki ɗaya, shine dukkan wani application da muka san muna sa shi a cikin waya amma ba mu amfani da shi, ya kamata a ce mun cire sa. Ba boyewa zan yi ba, ni ma kaina KK Tech akwai application din da nake koyawa a baya wanda na tabbata sai yanzu nake da na sanin koya su, amma muna koya su ne, dukkan wani YouTubers da ga suna koyawa ne saboda samun viewers, sannan kuma samu mabiya da subscriber a cikin YouTube channel ɗinsu. Akwai application nan da in dai ka ɗauko shi a cikin wayarka, application ɗin zai na ɗaukar dukkan wani bayanai naka, sannan kuma yana ɗaukar dukkan waɗansu abubuwa da kai baka so ma, sirri ne a naka a wayarka, amma shi wani application ɗin yana yaɗa ma shi a social media. Misali, za ga a waya mutum yana da Xender ta sharing, mun san dai Xender da take amfani, to amma za ga mutum kuma bayan Xender yana da wani application mai suna Share It, bayan nan yana da Flashshare. Sai ga wannan application ɗin guda uku, dukkan guda ɗaya yana da amfani, amma sai ga me ka waɗannan guda biyun ya jera su guda uku kawai don su taɓata masa waya, sannan su taɓa wayar shi matsala. Wani application da kasan zaka yi sati ko kwana 2 baka shiga cikin application nan, to ina baka shawara kai wannan application a wayar ka, ba shi da amfani. Za ga mun koya darasi domin mu samu viewers ko subscriber a cikin YouTube channel ɗinmu, amma ba ma tsaya mu la'akari da menene wani application ya ɗauka. Za ga akwai lokacin wani application ɗin ba zai taɓa yiwuwa an sa shi a Play Store ba, dole sai dai a cikin website, saboda su Play Store da irin App Store da sauransu suna da dokoki wanda inda application ɗinka yana da shi, to ba za su baka dama ka sa wannan application ɗin a cikin Play Store ko App Store ba. Dole sai dai masu application ɗin su ƙirƙiri website, sannan ka je wannan website ɗin ka yi download na application ɗin. Da zarar ka je ka ɗauko application ɗin, ka buɗe application ɗin, shi wannan application ɗin zai faɗa ma ni idan ka install ɗina a ciki, to ga abubuwan ayyukan da zan yi. Zan rinka ɗaukar location ɗinka na farko kenan, sannan zan rinka ɗaukar dukkan wani text message naka da kake a cikin wayarka, sannan zan rinka ɗaukar dukkan wani contact naka, nambobinka zan rinka ɗaukar sa, da dukkan wani bidiyo da hotunan ka da kake yi. To za ga ba ma lura da wannan, kawai muna danna allow ne ko kuma muna danna OK. Hakikanin gaskiya, akwai wani application ɗaya da na taɓa download ɗinsa, dukkan waɗannan abubuwan wallahi application ɗin na ya faɗa, amma kuma na zo na yi darasi akan shi. Saboda haka insha Allah za a je muku link na application ɗin, duk ya download na application ya ce ya cire application ɗin nan. To matsalar WhatsApp GB shine dukkan wani social media, kai ko da wayar da kake amfani da ita ne, to wannan wayar ko in ce wannan kamfanin ba fa ya amfani, ko in ce baya yin gaban kansa. Dole akwai waɗansu kamfanonuwa wanda aka kirkire su wanda za su rinka bin dokoki ko suna baka dokoki kana sawa a cikin wannan wayar taka, ko kuma a cikin wannan social media, ko a cikin wannan application din. Twitter, Facebook, Instagram, Imo ko sauransu, dukkan waɗannan chatting din za ga akwai kamfanonuwan da dole duk abin da za a sa sai wannan kamfanin ya ba da izini sannan za a sa shi. Amma shi WhatsApp GB za ga an datsi WhatsApp ne, dukkan abubuwan da WhatsApp baya yi za ga an sa shi a cikin wannan WhatsApp GB din. To shi matsalar WhatsApp GB shine, me yasa ba ka yi tunani akan cewa tunda har za a yi abin da WhatsApp normal WhatsApp bai ba, amma za ga WhatsApp GB yayi. Ya za baka tunanin akan wannan WhatsApp GB ba zai iya ɗauka wani bayanai naka ya tura waɗanda suke da asalin wannan application din ba? Zan baka shawara, abin da zaka yi shine zaka iya gwadawa. Da zarar ka sai data ka ta 1 gig ce 100 MB, ka sai data. Da zarar ka sai data, ka kunna data. Kana kunna data, kakka shiga WhatsApp, kakka shiga komai, kawai ka ajiye wayarka. Kana ajiye wayarka, na tabbata yan mintuna kana dawowa kana duba data ka, za ga data ɗaya ta ragu ko data biyu. To akwai wani application din da ga background yana amfani a background, ko da baka shiga cikin wani application din ba, kana kunna data ka, wannan application din zai amfani, za ga wayarka tana nauyi. Da zarar ka kunna data ka, kana so ka shiga wani abu, kana so ka amfani da waya, za ga wayar tana yin nauyi. To akwai wani application da ka sa shi a cikin wayarka wanda yake ɗaukar bayananka, kuma da zarar ya ɗauki wannan bayanan naka zai tura wa asalin waɗannan mutanen masu amfani, ko in ce masu wannan WhatsApp din. Yasa nake ba mu shawara, ya kamata a ce muna sanin application da muke amfani da su. Dukkan wani application da ka san ma baka amfani da shi, to ka cire shi a cikin wayar. In dai har ka san zaka kwana ɗaya ko kwana biyu, su Turawa ma suna magana akan cewa in dai zaka kwana ɗaya baka taɓa application ka shige ba, to ka cire shi a cikin wayarka. Za ga kana amfani da MX Player ta kallo, amma ga kana da VLC, sannan za ga kana da playoyi da yawa. To za ga waɗannan abubuwan, za ga application da ka ɗauko suna ɗaukar bayanan ka, baka san yaya za ka amfani da su ba. Ina mai ba mu shawara, mu masu amfani da WhatsApp GB, ya kamata a ce mu daina amfani da WhatsApp GB saboda akwai matsaloli a cikinsa. Ba wai mu rinka yin bidiyo saboda mu samu viewers ko subscriber ba. Ya kamata a ce muna lura da application da mu rinka sa yan uwanmu musulmai kuma Hausawa suna amfani da shi a cikin wayar. Ba wai ina yi ne dan ku yabe ni ba ne, ina faɗar gaskiya ne mu da dukkan al'umma baki ɗaya. Kamar da kuka gani, ina ta amfani da waya Android, amma kuma yanzu na dawo amfani da waya iPhone. Ita waya iPhone ba ta ba ta waya iPhone dukkan wani application na ga ana hacking ko wannan, ita wannan iPhone din ba ta ba da dama kai wannan abun, ko in ce ba ta ba da dama a yi ma hacking ɗin nan. Amma Android zaka iya ɗauko wani application ne ma hacking. Saboda haka nake ba mu shawara kan cewa muna sanin application da website din da mu riƙa amfani domin ganin cewa mun tseratar da kanmu da iyalanmu da kuma sirrikanmu da suke a cikin waya ba tare da an yi sharing ɗinsa a social media ba. Saboda haka ina mai ba mu shawara akan cewa mai lura, sannan kuma mai ankara akan application da muke sa a wayar mu. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode. Assalamu alaikum rahmatullah. Yan wasu na Siyud Ahmad KK. Ke mamallakin YouTube channel mai suna KK Tech Talk. Hanya ce da muka kirkire ta domin koya dukkan wanda yake buƙata ya koyi hanyar da ta danganci fasaha. Fasaha bi ma'ana technology da yaren Turanci kenan. A yanda zaka kware ɓangaren wayar Android da kuma kwamfuta da internet baki ɗaya. Wannan hanya, ko in ce wannan makaranta, mun kirkire ta ne ganin cewa akwai mutane da wanda suke buƙata ta yaya za su zama kwararru wannan ɓangaren. A zamanin nan ya ci gaba, za ga akwai Turawa ko Indiyawa, kai hatta Yarabawa ma suna kirkirar hanyoyin da za su iya koyar da abokanansu, ko in ce yaransu, yadda za su koyi dukkan abin da ya danganci technology. To mu har yanzu yaren Hausa har yanzu shiru muke. A to hanyar ce da za mu kirkiro ta yadda za mu koya dukkan wanda yake buƙata ya zama kwararre ɓangaren fasaha. Android bi ma'ana waya Android, sannan kuma kwamfuta da kuma internet, yanar gizo-gizo kenan. To wannan hanya, ko in ce mun kirkire ta ne duk wanda yake buƙata a duk inda kake, Libya ne, Niger ko Katsina ko Kaduna ko Zaria ko China, zaka iya rijista da mu, baka application din, mu tura maka amfani da shi. Ko da ke mace ce kina gida a zaune, bayan da zaki ki je ki koyi yanda ake kwamfuta. Haka zalika duk wanda ya rijista da mu, za mu bashi application din, kuma application din za mu baka username da password ɗinka. Haka zalika idan kaga password din wani ko username ɗinsa, idan ka sa application ɗinka ba zai ba. Dukkan wanda ya rijista za mu bashi application ɗinsa da kuma password ɗinsa. Sannan kuma bayan mun gama koya komai, za mu baka certificate na ganin cewa ka gama ɓangaren kwamfuta a makarantar mu. Farko abin da zaka yi shine zaka yi registration da mu. Akwai hanyoyi da zaka yi registration da mu, ga number waya, sannan kuma ga Gmail ɗin mu. A idan ka kira number waya ka ji ba ɗaga ba, ka iya turo da sako na ganin cewa akan cewa kana so kai magana da mu. Mu kuma insha Allah idan ka kira za mu ɗaga, za mu saurare ka. Idan kuma number waya ba ce ba, sannan ga Gmail shi ma ka turo mana sako, za mu saurare ka. Za mu turo ma dukkan bayanai abin da ya danganci, ko in ce abin da yake ƙunshi a cikin wannan makaranta tamu. Idan yayi ma, za mu faɗa ma yadda aka yi registration. Kana registration, za mu yi generating application, bi ma'ana da Hausa za mu ƙirƙira application naka da hotonka da username da password ɗinka baki ɗaya mu baka.